Awwam ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulallah, yanzu dukkan husumar da muka yi a nan duniya sai mun sake yin ta a gaban Allah?" Ya ce, "Na'am, sai kun sake yin ta a gaban Allah." Ya ce masa na'am, sai ya ce, "Innal amra idan la shadid." To al'amarin mai tsanani ne. Duk wata husuma da aka yi a nan za a sake yin ta a wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Awwalul khasmaini yawmal qiyamati jaran." Farkon masu husuma ranar alkiyama makwabta biyu, makwabci da makwabci, saboda su ne kullum yau a yi rigima akan rariya, yau a yi rigima akan hanya, yau a yi rigima akan shara, yau a yi rigima akan a indararo, yau a yi magana akan hayaki, yau ko kwatami. Duniya ba a yayin kwatami sai a nan. Ina ake yayin kwatami in ba a al'ummar mu ba? To za sai an sake ta. Haka zalika ma tsakanin masu mulki da marasa mulki. Za a zo, ya zo a cikin asar, za a zo da shugaba ja'iri, azzalimi, mai ha'inci ranar alkiyama. Za a zo da shi, sai a tambaye shi, sai mabiya sai su husuma da shi a gaban Allah, sai su samu nasara a kansa cewa ya ci amanarsu. Sai Allah ya sa a ce a nemi rukuni daga cikin rukunin jahannama, a ce shi zai toshe wannan rukuni. Shi ya fi ƙarfin ƙaramar azaba, rukuni za a sanya shi ya toshe. To shugabanni, kuna gani tun a nan duniya ana cewa koyaushe mutane suna "Allah ya isa, Allah ya isa." An ce shugaban ƙasa ya ce 'yan Najeriya su yafe masa. To wallahi tun yanzu ka shiga tanadinka, ka daina, ka tanadi rashin husuma da 'yan Najeriya, domin ga wannan hadisi. Domin tun yanzu menene? Ai ba zancen a yafe maka ba ne, zancen ka ba mu mai haƙƙi haƙƙinsa, ka ba mu mai haƙƙi haƙƙinsa. Ofis da Allah ya baka, da Allah ya ce ka yi rahama, kai rahama. Suna cewa koyaushe muna faɗa a nan cewa shugabanni in suka ce a yi musu addu'a kan Allah ya ba su nasara, muka ce to ai tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'ar mu kawai a ɗauraya ce, amma addu'a tuni ta riga ta gabata ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata ya tausasa musu, Allah ka tausasa masa. Wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Saboda haka kowa fa wannan husuma tana gabansa, da kai da matarka sai an sake. Da kai da matarka, eh, sai an sake, sai an sake. Da malami da 'yan makaranta, da shugaba da mabiya, da mai kanti da yaron kanti, da ma'aikata da leburorinsa, kowa. Har shi sa Allah ya yi umumi, "Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasun." Jama'a, kun ga gaskiyar Alqur'ani? Akwai gaskiya wadda tafi wannan? Sannan za ku husuma a gaban Ubangijinku. Wannan hakikatan haka yake. Kuma wannan ba shine adalci ba? Dan sau da yawa mutane suna ganin in aka yi ta a nan an sha, in ta kai Supreme Court sai dai ana ce Allah ya isa. To ai kaga tunda ana Allah ya isa, an san inda rabbikum tahtasimun, za a yi husuma gaban Ubangiji.